ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي في نظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam na wannan gari mai albarka, garin Alhazawa. Wato daga ji ka san gari ne wanda an je aikin haji, an ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an gabatar da ɗaya daga cikin farali daga cikin farallai ko arkan na al-islam. Kuma duk wanda ya zo irin wannan taro ko yake zuwa, inda yana da tamakkuni a cikin sanin baiwar Allah da sanin albarkar manzan Allah, to tabbas daga zuwa garin nan kasancewa Allah ya sa albarka a wannan gari. Wannan taro ba ko'ina ake yin irin wannan taro ba. To alhamdulillah, ga Halifa Ashek Muhammad Mahadi tare da mu da sauran sadatu kala-kala, kuma akwai malamai. Tun da maulidi ne, zan ɗan karanto sardan daga cikin littafin maulidi na Shehu Ibrahim, shine littafin Faidul Ahmadi, wanda yake kisanta mana haihuwar manzon Allah. A shewa cikin littafinsa na Alfaidul Ahmadi, bayan ya yi basmala, ya yi kirari ga Allah, ya nuna kullum yana cikin jamala a cikin lamarin Allah, ya ce wannan littafi ne wanda ake kiransa kwaranye na manzan Allah mai suna Ahmadu, littafin da yake magana akan kissar haihuwar manzan Allah. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah ga harshen martaba wanda yake tattaro sunaye da siffofi, kuma ya kawo siffa ta manzo Allah, ya ce shine wanda Allah ya samar da shi tun kafin samammu, domin Allah kaɗai shine gaban manzon Allah, amma a halittar Allah manzon Allah ne farko. Kuma shau ya faɗa haka a cikin wannan littafi nasa kuma na diwani, yake cewa dama fa'awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Wa halala asalamin lazina qad salamu, wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga sauka cikin tsatsanni waɗanda sun sallama wa Allah, ma'ana tun daga annabi Adamu har ya zuwa Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina, waɗanda duk suka ɗau hasken manzon Allah mutane ne na Allah wanda suka sallama wa Allah. A cikin wannan littafi na Faidul Ahmadi, Shehul Islam ya kawo hadisin nan na Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, inda Sayyidina Ali yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon halittar Allah hasken manzon Allah, daga cikin hasken manzon Allah Allah ya halicci komai. Haka dai Shehul Islam, tun da ba ɗaya bayan ɗaya za a yi littafin ba, littafi ne mai ɗan faɗi, amma dai shehu ya nemi albarka da wasu baitoci na Abbasu ɗan Abdulmutallib. Shi Abbasu ɗan Abdulmutallib sun haɗa mahaifi da mahaifin manzan Allah, da Abbasu ɗan Abdulmutallib da Abdullahi ɗan Abdulmutallib ‘'ya'ya ne na Abdulmutallib, wanda mun sha bayani sunansa Shaibatul Hamdi. Saboda haka wannan Abbasu babban manzan Allah, wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, sai Abbasu ya ce da manzan Allah, ya Rasulallah, ina so in yabe ka.
Kai min izini in yabe ka. Sai manzo Allah ya ce ka ci gaba da yabo na, kada Allah ya zubar da haƙoranka ko kuma Allah ya ƙara ma fasaha. Wato la yafudullahu faka kenan, kada Allah ya zubar da haƙoranka ko kada Allah ya sa ma gura-gura ko in'ina, Allah ya baka fasaha. To shine yayi wannan baitoci wanda a gaban manzon Allah aka yi wannan baitoci. من قبلها دبت في الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق، ثم هبطت البلاد لها بشر أنت ولا مضغة ولا علق، مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق، وردت نار الخليل مختتما تجول فيها ولست تحترق، تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا دبق، حتى توابتك المهيمن من خندب علياء تحت هندق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق. Wannan baitoci a takaicen takaitawa ma'anarsu abinda Abbas dan Abdul Muttalib yake faɗa a gaban Sayyidul Wujudi, yake cewa ai kai ya Rasulullahi, tun kafin duniya da lahira, tun kafin mutum da aljan, tun kafin aljanna da wuta, kayi tsarki a cikin aljanna lokacin da Annabi Adamu da Nana Hawwa suke dan faraganye, kuma ka biyo ta tsatsan Annabi Ibrahimu a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, gashi kana kewayawa a cikin sirri baka konewa, kuma ka biyo ta tsatsan Annabi Nuhu ya Rasulallah a lokacin da ruwan tufana ya halakar da duniya. Yace ya Rasulallah, wallahi lokacin da aka haife ka, wa anta lamma wulidta asharakatil ardu, lokacin da aka haife ka duniya ta yi haske. Can wani baiti na diwani Shehu Ibrahim dama yana cewa badawa da qaqul ardu zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arjabi dal'ati ahmadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a lokacin duniya tana cikin zalunci da duhu, take sai duniya ta yi haske saboda kullowar manzon Allah. To wannan Shehu Ibrahim ya yi iktibasi ne da wannan baiti na Abbas dan Abdul Muttalib, yana cewa wa anta lamma wulidta asharaqatil ardu wa ba'at bi nurikal ufuq. Ya Rasulullahi, da aka haife ka ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da haskenka. To akwai wasu baitoci a cikin littafin wannan Faidul Ahmadi da muke karantawa na Lisanul Kadimi, yana cewa ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftaha lahu aghlaqu, ayrumu makhluqun sana'aka ba'da ma azana ala akhlaqikal khallaqu. Ya abin zabi, tun kafin halicci Annabi Adamu a lokacin ba a buɗe kaunu ba, yanzu wani zai yi tunanin ya ƙure a yabanka ya Rasulallah, bayan ku Allah ya riga ya gama yabanka, ya ce ma wa innaka la'ala khuluqin azim. To dan ma Shehu Ibrahim shi kuma sai ya ce to ni ma burin ɗana, tunda abin da yaban malala ne, ni ma burin ɗana. Sai ya ce abadan tafu bi madhikal afwahu ya khaira man yantabihil awwahu. Yayi dogon baitoci Shehu radiyallahu ta'ala. To haka dai lamarin nan yake na manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shine haske. Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar, nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha'u. Wannan haske na Allah, to tanan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har dai Allah ya halicci Annabi Adamu da kudurarsa, ya busa masa rai, ya aji hasken manzon Allah a tsatson Annabi Adamu, ya umarci mala'iku su yi sujjada su gaida Annabi Adamu saboda wannan haske na sayyidina Rasulullah. Alqur'ani ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Baqara a cikin ta wannan karatu yake, ma'ana dai wato waɗannan mala'iku sun gaida Annabi Adamu sirrin manzan Allah ne.
To an aje hasken manzon Allah zan annabi Adamu, sai annabi Adamu yake tambayar Ubangiji hikimar haka, yace ai mala'iku da suka tsaya a bayan ka sau sau suna kallo ne zuwa hasken Muhammadu Rasulullah, kuma shi zai fita daga cikin tsatsanka, shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya roƙi alfarma a da masa da wannan haske goshinsa, aka da da wannan haske na manzon Allah goshin annabi Adamu. Mala'iku suna tsayawa sau sau, haka dai ya sake roƙon alfarma, aka da da wannan haske na manzon Allah dan yatsa sababa, a gashi dan yatsa yana tasbihi, annabi Adamu yana tasbihi. To haka Allah ya ci gaba da kare wannan haske, kamar yadda Shehu Salam ya faɗa wani baiti yana cewa tadawwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasu karman muqaddasa. Ya Rasulullahi, kai tadawuri a cikin gwaraza. To haka sirrin manzo Allah ya biyo ta tsatsan annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, irin su annabi Nuhu, irin su annabi Ibrahim, har zuwa irin su annabi Isma'ila. Allah ya tsarkake manzon Allah, babu wata mahaifiya da za a ce ta yi wani abu na lalata a ce hasken manzon Allah ya biyo ta tsanta. Ina, Allah ya tsare manzon Allah. Haka babu wani mutum namiji da annabi sallallahu alaihi wasallama zai biyo ta tsatsansa sai Allah ya tsare manzon Allah. Shi yasa Imam al-Busiri a wannan kadami yake ban manzon Allah yana cewa lam tazal fi zama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u, salli ya rabbana wa sallim ala man walil khalqi rahmatun wajib, ma madat fatratun min ar-rusul illa bashara qaumaha bikal anbiya. سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. Wato lam tazal fi dama'ir kauni, ya Rasulullahi, baka gushe ba a cikin boyayin kasantattu, tukutaru lakal ummahatu, ana zaba ma zarkakan iyaye mata, wala aba'u, da zarkakan iyaye maza. Ma madafataratun min rusuli, babu wani yankewa daga cikin manzanni da za su tafi su ban kwana sai sun gaya wa al'umma su, illa bashara qauma bi kalam, sai annabawa sun ba da labari kana nan tafe. Haka annabin ƙarshe annabi Isa yana cewa wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismu Ahmad. To annabi Adamu dai alayhi salamu ya tambayi Ubangiji akwai ragowar wani haske? Sai Allah ya ce akwai ragowar hasken hasaken sabon manzon Allah guda huɗu, al-khulafa wal arba'a, sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usmanu, sayyidina Aliyu. Annabi Adam ya roki alfarma a sa masa ragowar waɗannan hasake, duk an sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Haka lokacin da Sayyidi Abdullah, na yi tsallaken littafin saboda babu lokaci ga malamai, Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a kwazazzaban Makka, sai mafarki wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama kore bishiya limlim, a halin sama da ƙasa suna jin inuwa. Ko da gari ya waye, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi masu fassara mafarki, sai suka fassara masa cewa hakika fassara mafarkinka gaskiyarsa wanda ahalin sama da ƙasa za su sallama masa, wanda zai zama ƙarshen annabin ƙarshen zamani, shi za ka haifa. To haka al'amarin yake ga Abdullahi mahaifin manzo Allah kyakkyawa, akwai alamun wannan haske na diririn manzon Allah a jikinsa. Akwai wata mata ta ga wannan siffa cewa shi Abdullahi shi zai haifi manzon Allah. Wannan mata ba Yahudiya ce. Su ko Yahudawa dama kamar yadda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda aka ba su littafi sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Ko yadda Allah yake faɗar manzon Allah ƙarara, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ya ce zalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraj shatahu wa azarahu fasaghala fasawa ala suqihi wa zara la yajid bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Ma'ana dai a takeice mazmunin wannan ayoyi da muka karanta cewa Yahudawa sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar yayayensu. To bari ma Abdullahi dan Salamu cayi, wallahi na san siffar manzon Allah fiye da yadda na san siffar ƴaƴana, domin matata za ta yi zuwa ta almundahana ce cuwa-cuwa ta kawo min ɗan da yake shigo ne, amma annabi ba canji, ba canji, ba canji, shine dai Muhammadu Rasulullahi da'iman abadan, Muhammadan kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai dai Abdullah, wannan mata ta ce wai ya zo ya lalata da ita, za ta ba mahaifin manzon Allah raƙumi 100. Mahaifin manzon Allah ya ce a ai ni dan aikata haramun gara na mutu. Wato halar bata bayyana ba har yanzu a cikin abin da yake nema na in yi lalata, ballantana ma in neme shi ya bayyana ta gare ki. Ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa, to yaya al'amarin da yake nema na da shi? Ma'ana dai mahaifin manzon Allah ya ce ba zai yi lalata ba, ba zai yi lalata ba. Shi manzon Allah ɗan asalin ƙwarai ne. To ana nan a kwana a tashi, mahaifin manzon Allah sai yake gaya wa mahaifiyarsa, wato kakar manzon Allah kenan, wadda ake kiranta Sayyida Fadima, wadda ta haifi mahaifin manzon Allah sunanta Sayyida Fadima, wadda ta haifi mahaifiyar manzon Allah sunanta Sayyida Fadima, wadda ta riki manzon Allah bayan wafatin Sayyida Amina ita ce Fadimatu binta Asadin, mahaifiyar Sayyidina Aliyu. Yar manzon Allah sunanta Fadima, yana da fawaɗin da yawa Muhammadu Rasulullah. Saboda haka mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mahaifiyarsa, ki nema min ya ma'abociyar daraja da dangi mafi ɗaukaka wadda zan aura. Sai mahaifiyar Sayyidi Abdullah ta ce Allah ya ƙara ma albarka. Aka duba ƴaƴan mata, ƴan dangi, ƴan daraja, babu wadda ta ƙayatar sai Sayyida Aminatu bintu Wahab. Kuma aka yi wannan aure na magabatan manzan Allah a cikin watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzan Allah daren Juma'a ran Alhamis. Allah ya umarci mala'ika Ruwani ya buɗe aljannar Firdausi saboda murnar bayyana tabbatar manzan Allah. Allah ya sa mai kira ya kira, mala'ika ne a sama da ƙasa, yana cewa ku saurara, hakika hasken nan wanda Annabi Muhammad yake ciki a cikin daren nan ya tabbata a cikin mahaifiyarsa, kuma a cikin ne zai tabbata ya fito cikin mutane yana mai bishara da gargaɗi. Abin mamaki, da Larabawa suna cikin fari da yunwa da kunci, a shekarar da aka ɗau cikin manzon Allah aka samu waca-waca, wato gona ta ɗau kore da abin amfani, haka bishiyoyi suka ɗau 'ya'ya. Abin mamaki, yar hasatu, Larabawa mushrikai sai da suka ji wato sautin dabbobin gidajensu suna cewa an ɗau ciki da manzon Allah. Wato gadaje na masu mulki mushrikai na duniya, sai gadaje suka kareraye, sai dabbobin gabas suka yi yamma, na yamma suka yi gabas, na kudu suka yi arewa, na arewa suka yi kudu, suna bishara. Haka nan halittun cikin ruwa. Sai da Amina ta ga mamakai da yawa, musamman zuwan annabawa guda tara. Kowane wata daga cikin watannin da manzo Allah yake ciki sai annabi ya zo, tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa. Kuma duk wanda ya zo bishara yake ya sallama ga manzon Allah. Sai da Amina ta ce kai wane ne? Ice ni ne Annabi Adamu. Me kake nufi? Ya ce a'a, farin ciki ya tabbata gare ki, kina ɗauke da annabi jagora. Haka kowanne idin ga gayawa wato mahaifiyar manzon Allah. Shine inda zaka ji can mai ta'aniya yana cewa wa ma ra'aduhu min ajab aminatun hina nasab sababatan summa qatarat bi sajratil mubtahili kama tadalla zuhuru kama tara al-qasru laha wa halla al-kasru bi sanamil mujaddali wa gadat al-biharu wa jaffat al-anharu min ajlihi wan naru qad tufi'at min khajali. Haka dai zaka ji ana ta lissafa ma waɗannan irhasatu na asarare da sai da Amina ta gani. Ita sai da Amina ta ce da ta ɗau ciki da manzo Allah, wallahi bata ji wata al'ada ko amai ko cin wata kalaba ko zama da kyar tashi da dabara ba. A'a, wani mutum ya dai bayyana gare ta ya ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan da haihuwa ta ta kusan ji sai da Amina, wannan mutum ya dawo zuwa gare ni yana cewa idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya tal ya tsare shi daga sharrin mai hassada, kuma ki sa masa suna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma Abdullahi Mutallib, ai mun zo lokacin da aka haifi manzon Allah, da ya zo zai sa masa suna ya ce sunansa Muhammadu.
Aka tambaya Abdul Muttalib, aka ce, ah, to kai Abdul Muttalib, ya kasa masa Muhammadu a cikin kakanninka duk babu Muhammadu, me yasa aka yace ina so farko da ƙarshe ta dinga yabansa? Ahlan bi yawmi summi Muhammadan khairasmi ramzan li ma'anal ismi min jaddihi li yanjali bi hamdi lawalina lahu walakirina fa kana za yaqina min al-karim al-mufadal. To da kalmar manzon Allah yake Muhammad basharul la kal bashar bal huwa kal yaquti bain al hajar. Sai da Amina ta ga katangun Kisra lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin nan nata, ta ga abubuwa da yawa na mamakai. Yan uwa, Muhammadu Rasulullah da muke taro kenan saboda girmamawa, saboda ƙarin ƙauna da taslimi. Bari mu tsallake a cikin littafin mu tafi lokacin da ita sai da Amina naƙuda ta zo mata, tana cikin gida ita kaɗai, sai ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta. Matayen kyawawan Larabawa ne, mata sun zo sun zira mata ido. Ta ce, ah, to ku daga ina kuka san da ni? A wata ruwaya kuma ɗaya ta ce, ni ce Asiya wannan mumina wadda take matar Fir'auna, wadda ta yi kariya ga Annabi Musa, da ta ce qurratu ainin li wa laka la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan. To ita wannan Asiya, ita Allah ya kawo karɓar haihuwar manzon Allah. Ɗaya kuma ta ce ita ce na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Ragowar kuma hurul ini ne. Sai da Amina aka kawo mata wani ruwa fari ta sha, sai ta ga an shimfiɗa dibaji, sai ta ga wasu mazaje masu kama da kamar su kyawawan Larabawa, amma mala'iku ne suka zo da irin wannan siffa, suna da ainihin yan kofina a hannunsu. Sai da Amina ta ce ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zubin ruzu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabi, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga an kafe wasu tutoci guda uku, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Take naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Miƙewa ake akan digadigai saboda girmamawa ga wanda halittun Allah gaba ɗaya suke girmama shi, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wastaba. Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba. Assalamu alayka wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal muqarrab al mabrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyid al mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal sayyid al madhkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal waliy al mashhur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mamduh al mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mubarak al mazur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal habib al farih al masrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wali zahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal haqqu shahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sari'ul majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal raji'ul sajid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal nasikul abid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal khashi'ul khabir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal qanitul zakir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal mansurun nasir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal za'imul kafil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal nabiyul khalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal rasulud dalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal nasihus salih. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ni'mal fatih wal khatim. Al madad al madad ya Rasulullah. Al madad al madad ya Rasulullah. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا حبيب الله. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا حبيب الله. النصرة النصرة يا سيدي يا حبيب الله. Uwa, kamar yadda muhaƙiƙai, shehannai, waliyai, masana suka tabbatar, kuma mun ga haka, addu'a irin wannan mawkifi mu kanmu jiyau ne, ganau ne, taɓau ne. Duk mutumin da yake da wata buƙata ya halarto da ita a irin wannan mawkifi inda aka karanto isar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ake bujiro da bukatu, kaɗan Allah yana biyan bukatu a irin wannan tsayawa. Manzon wajen Allah ta'ala na faɗa haƙƙin manzon Allah yana cewa wa huwa allazi lam yad'u da'in bi zikrihi wa lam yustajab wa dhikru ainu talazzuzi. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine babu wani mai addu'a da zai tawassuli da manzon Allah a ce Allah bai amsa ba. To farko babbar buƙatar mu, Allah ya bar mu masoya manzon Allah, Allah ya bar mu khadiman manzon Allah, Allah ya bar mu masoya manzon Allah na gaskiya ba na da'awa ba, khadiman manzon Allah na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu masu ƙaunar sharifai jinin manzon Allah, ƴaƴayensa da jikokinsa da duk zuri'arsa, masu girmamawa ga dukkanin matayensa da sahabbansa, masu girmamawa ga bayan Allah. Maulana Shehu Ahmad Tijani, Allah ya bar mu nasa, masu karanta auradinsa, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Allah ya raba mu da taɓargaza da sunan addini. Allah ya bar mu masu biyayya a cikin wannan gwadabi. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alhairi, sahibin sirri, sirri sirri sirri, gausul asari, khatamul kitami, adamul arwahi, idama alar raqabati sami, suratul ismil khafiyil khas, sultanul asami, majma'ul hadarat, ainul aini, hattanul gamami, dawr anwarul muhidil bahri, marasa kulli rami, wujhata jam'in wa farkin natuhu dawma dawami. Allah ya bar mu yan Tijaniya, yan faila na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya saka wa shehannanmu da alhairi, irin su Shehu Malam Tijani bin Usman, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Malam Dan Goggo, irin su Malam Uwaisu, irin su Shehu na Shehu Malam Ino Madabo da dukkanin shehannanmu. Khalifa Malam Mahadi, Allah ya kara ma jagoranci. Wannan gari na Alhazawa, Allah ya kara musu albarka. Garuruwa da suke zuwa daga nesa da kusa, maza da mata, Allah ya saka kowa da alhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya, musamman Najeriya mu ta arewa, matsaloli da ake samu na tsaro da satan mutane da makamantan irin wannan, Allah ya ɗauke mana. Barazana da ake wa Najeriya wai za a kama tare, Allah ya mana maganin duk wanda zai mana barazana. Allah mun fake da Annabi Muhammadu, duk wanda zai tsorata mu ko ya firgita mu, Allah kai mana maganin sa, alfarmar sayyidina Rasulullah. Kowa ya zo wannan guri, Allah ya biya masa duk muradai, Allah ya mai da mu gida lafiya. Na kusa da nesa, zan miƙa abin magana ga MC, kuma a miƙa halifa ya cika mana da addu'a. Na'am, na'am. To an shigar da buƙatar hanya ko? To Allah ya tabbatar da ita, Allah ya tabbatar da wannan hanya da yara 'yan mata da zawarawa masu neman aure. Allah ai kai zaka addu'a ma da kanka ke ai ka faɗa da kanka.
To yan uwa, alhamdulillah. A shehi ya ce a cikasar addu'a mun mahallinsa ne, ni dai zan dan faɗa ne kaɗan. Muna tawassuli da sai na Rasulullah, muna kamun kafa da shugabanmu Shehu Ahmad Tijjani da sabi lokacin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya Allah tabaraka ta'ala, da yara 'yan mata da zawarawa, Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ka aure mana da su. Samarin, Allah ka aure da su, ka ba su mataye na gari, ‘'ya'ya na gari, ka ba mu baki ɗaya da mu da su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wanda bai da fili ko fegi, Allah ka bashi. In kuma an fara ginin ba a gama ba, Allah ba da ikon kammala. Muna roƙonka Allah, akwai hanya da muke tarajayin, Allah kai mana ita, kai mana dan sai na Rasulullahi, da kuma dukkan gurare da suke da matsaloli na rayuwa duka, Allah dai ya yi mana baki ɗaya. Allah kai mana wannan hanya cikin sauƙi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk mutanen da suka ba da gudunmawa a cikin harkar wannan taro, Allah ka kula da lamarinsu, musamman shehunanmu ga su da kabaro gidajen cikin sanyin da suka zo wannan gura, Allah saka masa alkhairi, da kuma masu madafan iko mu dukkaninsu, masu unguwanni har izuwa dagatai, har izuwa hakimi, Allah ƙara masa lafiya, da ɗan majalisar mu da mai neman da sauran dai masu taimako duka, Allah saka masa alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Duk wanda ya baro gidansa akan bukatarsa, Allah biya masa. Allah ka yi ramana, ka riƙe hannunmu, ka danƙa shi a hannun su na Rasulullah.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. فكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياء ورضا الوالدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Sai Malam Aminu, muna fata Allah ya ƙara kusanci, Allah ya da karama, Allah ya ƙara soyayya.